Malam Kuliya Zubair ya bayyana cewa tuni kwamitin mai kunshe da mutane 16 ƙarƙashin jagorancin Farfesa da kuma wasu kwamishinoni guda huɗu suka iso nan jihar Legas domin tabbatar da ganin cewa an samun wata matsala ba. Shugaban kwamitin kula da taron na jihar Kano ya ƙara da cewa yayin da za a gudanar da taron na kwanaki 2 mai taken haɗa gwiwa tsakanin jihohi a matsayin hanyar samar da ɗorewar cigaban tattalin arziki, za a tattauna kan wasu manyan batutuwa da suka shafi samar da abubuwan inganta rayuwa, noma, kasuwanci da kuma ilimi domin nemo hanyoyin haɗa gwiwa da zuba jari tsakanin jihohin guda biyu da kuma sauran waɗanda ke da sha'awar yin hakan. Ana sa ran manyan manufofin gudanar da taron za su samar da hanyoyin zuba jari na gwamnatoci da ƙirƙira wata hanya ta tattaunawa tsakanin jihohin da masu zuba jari tare da tattaunawa da waɗanda ake son su san manufar shirin da kuma jihohin da ke gudanar da shi ta hanyar amfana daga albarkatun da ba amfani da su ma yadda ya kamata da kuma waɗanda ake amfani da su da kima domin samar da ci gaba. Manyan batutun da za a tattauna a yayin taron sun haɗa muhimmancin ɗorewar dimokuraɗiyya ga samar da kyakkyawan shugabanci, wanda tsohon shugaban hukumar mai zaman kanta ta ƙasa Farfesa Attahiru Jega zai yi, da batun damammakin da jihohi za su samu wajen bunƙasa samar da wutar lantarki, da batun samar da ci gaban harkar sufuri na zamani, da rawar da jihohi za su taka wajen samar da tsaro a manyan birane, da bankaɗo hanyoyin yawon buɗe idanu a jihohi, da ilimi da harkar fasahar sadarwa da dai sauransu. Daga cikin manyan mutanen da za su halarci taron sun haɗa da shugaba Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da takwaransa na jihar Lagos Akinwumi Ambode da shugaban rukunin kamfanonin Dangote Alhaji Aliko Dangote da Oba na Lagos Oba Rilwanu da shugaban taron bunƙasa tattalin arziki na jihar Kano Dr. Shamsuddin Usman da dai sauransu. Kusan mutum 800 ne daga ɓangarorin gwamnati da masu zaman kansu da ke jihar Kano da Lagos ake sa ran za su halarci taron. Daga jihar Lagos, Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.